Saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Laraba, 12 ga watan biyu, shekara ta 2020. Da farko ga kanun su. Sanata Elisha Abbo ya yi wa yarinya 'yar shekara 4 da aka kasa wa tallar tumatir juye. Kashi 87 masu fama da talauci a Najeriya 'yan arewa ne, in ji Bankin Duniya. Ƙungiyar 'yan fim ta bayyana matakin da za ta ɗauka a kan Maryam Booth. Waɗannan da ma wasu su duk za ku ji a cikin labaran na yau tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan jawabin mai martaba Sarkin Kano, Bankin Duniya ta saki rahoton cewa kimanin kashi 87 masu fama da talauci a Najeriya 'yan arewacin ƙasar ne. A rahoton da bankin ta saki, ta bayyana cewa yankin kudu maso kudu ce yankin da ta samu raguwar talauci tsakanin shekarar 2011 zuwa shekara 2016. Ya ce talauci a Najeriya yana karuwa, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Kimanin rabin masu fama da talauci na arewa maso yamma, kusan kashi 87 na talakawan ƙasar, na arewacin Najeriya ne. Talauci a kudancin Najeriya kimanin kashi 12 ne. Yankin kudu maso kudu ce yanki mai ƙarancin talauci tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2016. Kashi 64 na dukkan talakawan Najeriya na zaune a karkara, kuma kashi 52 na masu zama a karkara talakawa ne. Amma kashi 16 na talakawan Najeriya ne zaune a birane tsakanin 2011 da 2016. A wani labarin kuma, an gano Sanata Elisha Abbo na aikata aikin alkhairi kan wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 4. Sanatan ya bayyana cewa ya sayi tumatur na ₦100 daga wajen yarinyar 'yar shekara 4 da ke talla akan ₦50,000. Abbo ya kuma bayyana cewa zai ɗauki nauyin yarinyar domin ta yi karatu a kyauta. Sanatan Najeriya Elisha Abbo ya je shafinsa na sadarwa don sanar da cewar zai taimaka wa wata yarinya 'yar loko a jihar Adamawa. Sanatan ya yi sanarwar a shafinsa na Facebook, ya yi bayani cewa yana hanyarsa ta zuwa Yola domin yi wa 'yan kasuwa jajen asarar shaguna da dukiyoyinsu da suka yi sanadiyar gobara lokacin da ya yi karo da wata 'yar yarinya 'yar shekara 4 tana tallar tumatir. Ya ce ya zub da hawaye kan yarinyar mai shekaru 4, sannan ya tambaye ta cewar zai sayi tumatir, wanda ta ce ₦100 ne. Abbo ya yi bayanin cewa ya sayi tumatir ɗin kan ₦50,000. Ya ce ya mayar mata da tumatir ɗin cewa ta je ga mahaifiyarta ta yi mata abinci da shi. Sanatan ya kuma bayyana cewa ya yi wa mahaifinta alkawarin cewa zai ɗauki nauyin karatunta.
Bar azawa mata talla, ku daina sanya 'ya'ya kwalla, bakin ciki yana iya bulla, a sannadi na yawon talla, diyar ki za ta saki walla, ke bar ganin kina morewa, diyar kuɗi take kawowa, da ta fito tana saidawa, da an taɓa take karewa, abinci ne take saidawa, fura-fura take saidawa, koko da ne take saidawa, koko gyada take saidawa, ko zogale take saidawa, ko sai kaɗai take saidawa, alallace take saidawa, fanke kaɗai take saidawa, masa kaɗai take saidawa, wata ce ne take saidawa, da garo-garo tana saidawa, wata ma karama ce abin ban tausayi, darajar mata na zuba a yawon talla.
To madalla, yanzu kuma sai labarin ƙungiyar NPM, inda ta bayyana matakin da za ta ɗauka a kan jaruma Maryam Booth. Bayan bullar bidiyon tsiraicin fitacciyar jaruma Maryam Booth, shugaban ƙungiyar jaruman fina-finan Kannywood Alasan Kwalle ya bayyana cewa ƙungiyar su ba za ta sallame ta daga ci gaba da harka a masana'antar fina-finan Kannywood ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito Kwalle ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya yi da wakilinta a ranar Litinin 10 ga watan Fabrairu, inda ya ce abin da ya faru da Maryam Booth ba daidai yake da na Maryam Hiyana da aka taɓa yi a shekarun baya ba. Saboda a cewarsa, wannan bidiyo na tsiraicin Maryam Booth an yaɗa shi ne don a ci zarafinta.
Tare da wulaƙanta ta. Haka zalika ya bayyana damuwar shi da irin kallon da jama'a suke yi ma 'yan fim. Don haka ya ce ƙungiyar su za ta ci gaba da baiwa Maryam goyon baya har sai an yi mata adalci. Shi ma a nasa jawabin, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Afakallahu, ya bayyana cewa damuwarsu kawai abin da aka ɗauka a fim domin jama'a, ba wai wani ɗan ƙaramin bidiyo da aka ɗauka don cin zarafi ba. Afakallahu ya ce ko da yake bai kalli bidiyon ba, amma daga abubuwan da mutane suke faɗi ba wani abu bane da aka yi da nufin bidiyon lalata ba. Don haka babu wani hukuncin da za su ɗauka a kan yarinyar. To duka-duka da kuma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na duniyar labarai a safiyar yau Laraba, amma kafin mu ban kwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Sanata Elisha Abbo ya yi wa wata yarinya 'yar shekara 4 juye mai talla. Sannan kuma kashi 87 masu fama da talauci a Najeriya 'yan arewa ne, in ji Bankin Duniya. A koyaushe za ku iya ziyartar fejinmu na Facebook a Randawa Media Concept ko kuma YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun labaranmu. Haka kuma muna maraba da sakonninku a cikin murya a lambar 08032176520 a fejin sada zumunta na WhatsApp. Duk dai akan labaran da muke wallafa muku da kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu. Mun gode ƙwarai. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, suna na Isa Randawa da na shirya na gabatar a wannan safiya nake cewa bisalam. Assalamu alaikum.